Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Ya mai mulkin duka, ya sarki mai adalci, kai ne kai shugaban duka, ɗahe mai halarci. Shine mai lamuni har a samu cikar kusanci, shine ɗaya tak ɗayan ɗaya, shi ƙofar mutunci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Shi ƙofar samuwa ne, shi ai kuma garkuwa ne, shi sirrin rabbana ne, shi na saman taimako ne, shi samuwar bayi ne, shi mai ceto hakan ne, shi ƙofa ta daban ne, shi sirrin boyuwa ne, shi mai yin agaji ne, shi mai yin lamuni ne, shi mai kyau na daban ne, mai matsayin sammashi ne, shi kuma mai hankuri ne, mai son shi shi ya gane, makiyin shi faɗan iska ne, shi bai da rabo ku gane, mai cikar matsayi ai shi ne, shi mai cikar yaya ne. Manzo ƙofar mutunci shi ne cikar adalci, shi ne ai mai halarci, kuma shi ne mai karamci, mai son shi bai kaɗaici, makiyin shi ba zai yi hukunci, shi zai shige azabci har ma a yi mai hukunci. Na Allah sa na ganka na zamto mai yabonka, sallah cikar sunanka, juma'a ita ambatonka, lada in an faɗe ka, haƙuri shi ne taken baiwa ko tafiyar ka, dace ne ma a so ka, tsira shi ne abika, mai matsayi zai gano ka, kabara ita ko sunanka, mulki kuma na kasanka, Allah shi ne ya baka, ya ce kowa ya bi ka, dan kai ai ba tsaranka, mai sirrin duka laulaka, duniya ai na neman ka, lahira ita samuwarka, Allah shi ne cikin ka, bayi kuma na kasanka, ba wanda ya san cikar ka, haske shi ko sirrin ka, matsayin samawa ya san ka, duk matsayi na gidanka, natsuwa ita murmushin ka, daɗi in an faɗe ka, cikar ka ta daban ne, manzo sular zumunci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Ya Allah ya salati gare shi abban fati, shi manzo ba shi latti, dan shi ne mai karamci, mai akwai da akwai ne, akwai ɗin ma ku gane, mai hawa san shi ne gun Allah mai adalci, kadaitar shi kadai ne, don shi manzo daban ne, girman shi saman girma ne na Allah mai mutunci. Shi Allah shi Allah ne, shi kuma manzo manzo ne, kuma shi mai lamuni ne, shi ne cikar adalci. Ya jiniyar ilahu ya bahari gunshi Allah shi ke yi ba kasala, manzo shi ne da inci, shi mai gidan bayi ne, shi garkuwar kowa ne, shi ne manzo ku gane, rasulu mai karamci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Ni me zance akan ka, ba wanda ya san cikar ka, sai dai ya zo ya barka ya faɗe ka cikin karamci. Ni na zo zan yi baiti in zamto mai support gare shi, mai remote da dukkanin yanci ga Allah shi kaɗai ne, gun bayi ma daban ne, dan babu irin shi, shi ne sai dai ai mai fadanci. Mun gode wa manzonmu, mu tafawa manzonmu, mu tafawa manzonmu, dan shi ne zai cece mu, dan ba mu sahun azabci. Shi ne ya faɗo shi Allah ya ce a yi bautar Allah, kuma ya amso ta sallah ga Allah mai hukunci. Mai ja da rasulu donki koko in ce mai monki, a'a sai ke tuntuki dan yaƙi mai adalci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Wawa shi za ya ƙi ka, mai son ka ko son barka, don shi ya samu harka ta ƙaunar mai zumunci. Gaskiya zai barka abdu dan ya zama to ɗan daudu, a saka shi cikin ƴan lutu, a zanta yi mai azabci. Gishiki ne garkuwar mu, kusan haka ƴan uwan mu, ya ɗauke damuwar mu, ya samu cikin karamci. Mai dukan da akwai akwai ka, babu ma na faɗar ka, domin cikar isar ka, dan kai ne mai mutunci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Annabawa na yabon ka domin cikar girman ka, mu ko mun samu harka ta son ka babu shakka. Mutunci na faɗar ka, lada ma na yabon ka, tsira ma na neman ka, girma na ambaton ka, kura ba ta hawan ka, daɗi shine ganin ka, natsuwa ita ko aso ka, baiwa ita tafiyar ka, adalci ko mulkin ka. Wai na rasa ya zangan ka, balle in iya sunan ka, ya manzo ban na ɗauka, na yo maka son hakika, Allah shi ne ya san ka, dan shi ne ayyayi ka, yace ba a sanin ka, sirrin bauta a so bauta ce ma a barka, ta siya shi za ya barka, walle ai zai ci duka ko babu jini da tsoka, azamta yi mai lashanka da kai da ilahu Haka fushin Allah fushin ka, zancen Allah zancen ka, son Allah soyuwar kin Allah ai akika, zaɓin Allah a soka, farin Allah yabon ka, bin Allah ne abi ka, zaɓin Allah zaɓar ka, faɗin Allah faɗar ka, saman sama na kasan ka, al'arshi shi ka taka da takalma kafar ka, domin cikar girman ka. Wai waye za ya san ka bale ya faɗo girman ka? Wai waye za ya san ka bale ya faɗo aikin ka? Wai waye za ya san ka bale ya san sunan ka? Wai waye za ya san ka bale har ma ya san ka? Ba wanda ya san cikar ka, ba wanda ya san mulkin ka, ba wanda ya san niyyar ka, ba wanda ya san ikon ka, ba wanda ya san ƙarfin ka, ba wanda ya san siffar ka, ba a sanin hankurin ka, ba a sanin tafiyar ka, ba a sanin ko zaman ka. Kai ka fi gaban a ɗauka ko hatta ba ta ɗauka. Allah shi ya cika ka, manzo mai ba da inci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Baba na Sidi, bar su, aikin ka daban da nasu, ga annabi ka wuce su, na manzo mai karamci. Ni ne Aliyu na kama dafa, zan yabe ka ko ina ni zan faɗe ka, ka bani dukan inci. Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Ya mai mulkin duka, ya sarki mai adalci, kai ne kai shugaban duka, ɗahe mai halarci, shine mai lamuni har a samu cikar kusanci, shine ɗaya tak ɗayan ɗaya, shi ƙofar mutunci.
Manzo ƙofar mutunci shine cikar adalci.
Shi ƙofar samuwa ne, shi ai kuma garkuwa ne, shi sirrin rabbana ne, shi na saman taimako ne, shi samuwar bayi ne, shi mai ceto hakan ne, shi ƙofa ta daban ne, shi sirrin boyuwa ne, shi mai yin agaji ne, shi mai yin lamuni ne, shi mai kyau na daban ne, mai matsayin sammashi ne, shi kuma mai hankuri ne, mai son shi shi ya gane, makiyin shi faɗan iska ne.